Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da war haka. Daga nan tashar Haske za mu gabatar muku takaitaccen labarun siyasa da na kasuwanci da harkar tijara da labarun motsa jiki. Ku kasance da mu. Alburhan ya maida wa wannan taron na 'yan siyasa mai suna 'Yanci da Canji, ya maida musu raddi akan wani zance da ya fito daga wajensu kan cewa wai su ba su yadda ba da wannan majalisa sabuwa da aka kirkiro mai suna Shuraka al-Intiqali ko kuma Transitional Partners. Ya bayyana musu ai wannan majalisa da aka kirkiro ra'ayinsu ne aka bi, kuma banda haka majalisar oganni da majalisar ministoci dukansu gabaki ɗaya sun yadda da wannan majalisa da aka kirkiro sabuwa. Sarki Alburhan da shi da sarkin ministoci suna da wani zama da za su yi domin su tattauna akan warware wata matsala da samu bayan an kirkiro wata majalisa sabuwa mai suna Majlis Shuraka al-Intiqali. Sojojin ƙasar Sudan sun ci gaba da kwaco ƙasashe da gonaki wanda wata jama'a ta 'yan adda ta ƙasar Ethiopia suka kwata daga gurbin masu ita a shekarun baya. Sabin labarai game da wata shari'a da ake yi tsakanin Alkabbashi da wa'ansu samari 10 daga 'yan lijanar muqawama na wata unguwa mai suna Alhattana a birnin Al-Khurtum. An sake mai da tsofan sarki gidan yayi bayan wani gwadi da aka yi masa da'awu dalilin wata cuta da ta kama shi kwanakin baya. Bayan mu gabatar muku takaitaccen labarun siyasa, za mu koma mu gabatar muku labarun kasuwanci da harkar tijara da labarun motsa jiki. Sabon birasis ga dolar, kuma wanda suke harkar tijararsa suna zira ido suna hattara. Jine miliyar 33 su ne kuɗin da aka soma aiwatar wani shiri mai suna Sil'ati a jihar Annil Al-Azraq. Manoma na jihar Aljazira, musamman ma na Managil, sun ce miliyan 10 a kan shawali ɗaya na alkama daidai ce tare da su. Ƙungiyar Al'amal ta wasan ƙwallon ƙafa ta birnin Abbara sun yi nasara akan wata ƙungiya mai suna Sosoko ta ƙasar Zanzibar a wasan da suka yi a jiya, kuma sun cinye wasan da 3-0. A yau kimanin ƙarfe 4 na yamma akwai wani gagarumin wasa da zai hada tsakanin ƙungiyar Alhilal ta wasan ƙwallon ƙafa tare da ƙungiyar Fibers ta wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uganda. Kuma wannan wasan a cikin gasar da ake yi ne tare da manya-manyan ƙungiyoyi na wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Afirka mai suna Africa Champions League. Shugaban ƙungiyar Almirikh ta wasan ƙwallon ƙafa ya ce bai yadda ba da wani zance da ya fito daga wajen wata lajna wadda aka kirkira ta domin ta duba harakar wani zaɓe da za a yi a ƙungiyar nan gaba. To masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin namu na ranar yau. Mun bar ku lafiya.